Kotu ta ƙi ba da belin matasan da aka kama da laifin ɓata sunan 'yar gidan Sani Danja a kafafen sadarwa. Wata kotun majistare mai lamba 47 da ke Kano ta ƙi yadda ta ba da belin matasan nan guda biyu waɗanda aka kama su da laifin buɗe shafin sadarwa da sunan Iman Sani Danja, wato 'ya ga Sani Danja da Mansura Isa, inda kuma suke wallafa abubuwan batsa da kuma yin zamba cikin aminci da shafin. Matasan dai masu suna Jabir Muhammad da Abubakar Sunusi an gurfanar da su ne a gaban mai shari'a Hadiza Muhammad Hassan akan laifin haɗa kai da ƙirƙirar labarin ƙarya da cin zarafi da kuma ɓata suna. Jami'in kotun Auwal Abdullahi ya karanto musu laifinsu tare da bayyana musu cewa abin da suka yi ya saɓa da sashe na 97 da na 324 da na 393 da kuma na 392 na kundin Penal Code. To amma dukkansu sun musanta zargin. Lauyar gwamnati mai gabatar da ƙara, Barista Asma'u T. Gwarzo, ta buƙaci kotu ta basu wata ranar domin a sake dawo da waɗanda ake zargin, wanda a nan take kotun ta bada wannan dama, wato zuwa 27 ga watan Satumba shekarar 2022, inda su kuma waɗanda ake zargin aka tasa ƙeyarsu zuwa gidan gyaran hali kafin ranar da za a dawo a ci gaba da shari'ar. Mansura Isa dai, wadda ta kasance mahaifiya ga Iman, ta ce ta shigar da ƙarar ne a madadin 'yarta. Kasancewar 'yar tata wato Iman ƙaramar yarinya ce, ba za ta iya wannan ɗawainiya ba. To bayan an fito daga kotun, lauyan Mansura Isa wato barista Rabi'u Sidi ya yi magana akan lamarin, inda ya ce, "Ni ina tsayawa Mansura Isa ne akan wannan ƙara, inda muke ƙarar wasu mutane uku, Jabir Muhammad, Abubakar Sanusi da kuma wani da har yanzu ba a kai ga kama shi ba, dangane da haɗa kai da suka yi wajen buɗe shafuka na Facebook, Instagram, Twitter da YouTube, inda suka kira shafin da suna Real Iman Sani Danja. Suna saka hotunan batsa, sannan suka yi amfani da lambobin wayarsu, suna kiran mutane suna karɓar kuɗaɗe a wajensu a matsayin ita ce." Lauyan Mansura ya ci gaba da cewa, kuma sai binciken ya nuna an yi wannan abin ne domin a ɓata wa ita Mansura Isa suna da iyalanta. Don haka sai ta gabatar da ƙorafi a gaban 'yan sanda na SIB, kuma aka yi bincike aka kamo su. A yanzu gashi an gabatar da su a gaban kotu, duk da cewa sun musanta abubuwan da aka caje su da shi. Lauyansu ya tashi ya nemi beli a gaban kotu, ta ce ta ɗaga sai ranar 27 za ta faɗi ra'ayinta, ko za ta bayar da belin ko ba za ta bayar ba. Cewar lauyan Mansura Isa. Lauyan ya bayyana cewa akwai masu irin wannan ɗabi'a da za su buɗe shafukan sadarwa da sunan wasu, kuma su dinga amfani da shafin suna cutar mutane suna karɓar musu kuɗaɗe. Don haka lauyan ya nemi kotu da ta yanke wa waɗannan matasa hukunci domin ya zama izina ga wasu.